أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallo da sauraro, muna muka fata alkhairi kuma muna godiya da Allah ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kadare mu da haɗuwa da ku a wannan gidan TV na Wisal, gidan TV da ke gabatar da darussan musulunci da kuma tattaunawa kan al'adun yau da kullum da ma'amalolin rayuwa. Idan ba manta ba, yan uwa musulmi, muna cikin wato wannan maudu'i na ayoyin da suke tattaunawa akan sha'anin ibada. Wato wannan darasi zai karantar da mu abun da ya ƙunshi wato ibadodi tsantsarsu a cikin Alkur'ani mai girma. Kamar da bayani ya gabata, Alkur'ani ya ƙunshi abubuwa daban-daban. Ya ƙunshi bayani akan halat, ya ƙunshi bayani akan haram, ya ƙunshi bayani akan abun nan umarni, ya ƙunshi bayani akan hani, ya ƙunshi bayani akan kisoshi, ya ƙunshi bayani akan harkar aƙidodi, ya ƙunshi bayanai daban-daban akan abun da ya shafi mu'amalolin rayuwa na yau da kullum. To za mu ɗauki gefen ibadodi da ya kunsa tiriyan tiriyan, mu ɗauki guda guda gwargwadon hali, gwargwadon iyawa, domin ganin cewa wato mun ambaci abin da malamai suka ambata ga dangane da ayoyin Alkur'ani mai girma da kuma hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam masu tattaunawa akan wannan bagire. Yan uwa musulmi, mu sani abu na farko a cikin abun da ya shafi harkar ibada shine niyya. Niyya, kamar yadda muka sani, kusan wajibi ce a cikin kowane aiki, aiki na baki, ma'ana na furtawa da baki, ko na zuciya, ko na aikatawa wato a jiki. Dama dai niyya abu ce wanda ke a zuciya aka san shi. Babu shakka duk wanda ke da niyyar yin abu na alkhairi, to a zuciya ake son ya kulla wannan niyyar, ba sai ya furta da baki wato an ji ba. Malamai suke cewa furta niyya ma a baki wato nau'in bida'a ne, abu ne wanda bai tabbata ba a Alkur'ani mai girma ko a hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Illa abin da wasu malamai suke ambata cewa sai yan abin da ya shafi aikin hajji ne. Idan mutum ya zo aikin hajji wurin miƙati, a inda mutum zai ɗauki niyyar hajjin da zai ɗauka daga cikin kalolin hajjin nan guda uku, tamattu'i ko ifradi ko qiran, to daidai ne ya faɗi cewa labbaik Allahumma hajjan idan ifradi zai yi, ko labbaik Allahumma umratan idan tamattu'i zai yi, ko labbaik Allahumma umratan wa hajjan idan qirani yake da niyyar wato gabatarwa daga cikin kalolin ayyukan hajjin da yake son wato gabatarwa. Amma matuƙar ba wannan ba, malamai suka ce ana son niyya a batta a zuciya. Suka ce an-niyyatu mahalluha alqalb, wato abun nan wurin da niyya take shine a cikin abun nan zuciya. Akwai ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani mai girma da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam wanda suke tabbatar da cewa duk aikin da zaka yi, to kyautata masa niyya in dai kana son Allah ya karɓi wannan aikin. Idan mutum bai yi kyakkyawar niyya a aiki ba, babu shakka wato Allah ba zai karɓi wannan aiki ba. Dama daga cikin abin da malaman aqida suka ambata cewa shuruɗu qabulil amal, ma'ana daga cikin sharuɗan karɓuwar aiki shine al-ikhlas wal mutaba'a, wato abun nan ya zan kayi shi don Allah, sannan kuma ya kasance kayi shi ƙarƙashin karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. To matuƙar ka rasa ɗaya daga cikin wannan sharuɗan, to babu shakka wannan aikin zaka yi shi wato haba'an manthura, aiki ne wanda yake ba karɓaɓɓe ba. Daga nan ne ma Allah yake cewa wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Mun gabata ga aikin da mushrikai ko kafirai ko marasa imani suka yi na aikin ƙwarai, amma suka Allah ya ce sai muka mai da shi haba'an, ƙura, dust, mansuran, wadda ake shekawa ko ake watsawa. Saboda me? Saboda sun rasa yin abu don Allah, sannan kuma sun rasa mutaba'a, wato bibiyar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya tsara aiki. Don haka sun masa sharadi mai ƙarfi daga cikin sharuɗa shine sharuɗan yarda da Allah da aminta da ya aiko manzanni alaihi wasallam domin isar da sakonninsa a doron ƙasa. Niyya, yan uwa musulmi, kamar da na ambata, ayoyin Alkur'ani da yawa sun yi nuni zuwa gare ta. Idan ka ɗauki inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu din hunafa. Allah ke cewa wa ma umiru, su jama'a ba a umarce su ba fa, babu wani aiki da aka sa su na aiki na ibada, illa liya'budullah, sai dai don su bauta ma Allah, mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake niyyar wannan ibadar don Allah subhanahu wa ta'ala. Hunafa'a, ya kasance sun karkata ga Allah kawai, babu tarayya a cikin wato wannan niyyar tasu, sun tsarkake tsantsatta ga Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka da wannan ne aka ce su tsaye da sallah, su bayar da zakka. Idan sun yi wannan, Allah ya ce wa zalika dinul qayyima.
Wato wannan shine addini na daidai, addini mai kima, addini daidaitacce, addini karɓaɓɓe, addini wanda ke da value. Saboda haka malamai suke cewa, misali kamar ɗaya daga cikin abin da aka samo daga ɗaya daga cikin shahararrun malaman tafsiri, al-Imam al-Qurtubi, yake cewa a cikin wannan aya mai daraja dalilun, a cikinta akwai dalili ala wujubin niyyati fil ibadat, wato wajabcin yin niyya a cikin ayyukan ibada. Fa innal ikhlas, saboda shi ikhlasi ma'ana yin abu don Allah da tsarkakakken niyya, min amalil qalbi, yana cikin ayyukan zuciya. Kuma ayyukan zuciya dama ayyuka da kashi uku ne idan mun ankara. Akwai ayyukan zuciya wanda su ne abin da shafi ikhlasi, taqwa, tsoro da sauransu, kankantar da kai, duka abu ne wanda ke ya ƙunshi zuciya. Akwai abun ƙwarai a cikin zuciya, kuma akwai abun banza a cikin zuciya. Abun ƙwarai a cikin zuciya su ne ire-iren wayannan da na ambata: ikhlasi, taqwa, kankantar da kai da sauran abun da duk ya kama da wannan. Abubuwan da ba su da amfani kuma daga cikin ayyukan zuciya akwai irin su hasada, irin su kyashi, irin su keta da sauran abubuwan da zuciya ke iya kullewa a ciki. Idan bawa abun ya yi mai yawa sai ya bayyana a gane. Idan kuma ya matsa abun ya dan ɗasa masa, amma kuma sai ya matsa ya kori shi dan, shikenan sai a dawo a cigaba da mu'amala. Idan haka aikin abun alkhairi ya samu mutum, kai masa farin ciki da fata alkhairi, ko da kuwa abun a cikin zuciyarka bai yi daɗi ba. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Wato daga cikin innal ladhina taqaw, Allah ke cewa lalle wanda suka ji tsoron Allah, idza massahum ta'ifun ko ta'ifun a wata qira'a, wato wani yanki daga cikin ayyukan shaidan, da gaugawa sai su tuna, sai ya kasance sun ankara, basira ta dawo musu, sun koma ma Allah sosai, sun yi ikhlas abun nan, sun kyautata niyyar su, kuma sun yi istighfari akan abun da ya dan dasa a zuciyarsu na abun da wato ba na ƙwarai ba. To don haka ana buƙatar bawa ya kasance niyyarsa ko kuma zuciyarsa wanke take a koda yaushe domin tabbatar da ayyukan alkhairi wato su kasance karɓaɓɓe. Malam Imam Qurtubi yake cewa a ikhlasi na cikin ayyukan zuciya, wa huwa alladhi yuradu bihi wajhu Allah ta'ala, shine abin da ake nufin wato yarda Allah da shi, la ghayruhu, ba wani wannan ba. Yace Allahu alam, Allah ne mafi sani. Don haka ayyukan zuciya na ake kyautato niyya ko kuma ake bato ta. Akwai ayyukan da suka shafi baki, irin abun da mutum zai furta na karatu ko na addu'a ko na wani abu daga cikin abubuwan da wanda Rasul yake cewa kuffa alaika hadha, saboda harshe ma da kake ganin sa to kusan zuciya da kaɗan ne za ta fi shi wato a girbabben abubuwa da yawa. Da harshenka za ka iya yiwu abun da zai kai ka aljanna, alhamdulillah, Allah ya samu a ciki. Da yawa kuma da harshenka kuma za ka iya yiwu kaɓa. Annabi sallallahu alaihi yake cewa idan mutum ya ɓaro ɓaramɓara ma ta hanyar harshensa, da yawa zai faɗi magana, zai faɗi kalma wadda ma yulqi biha balan, bai ankara da ita ba, bai ɗauki abun da ya wani laifi ba ne, bai ɗauki abun komai ba, amma wallahi ta dinga nutawa da shi a cikin wutar jahannama wurin 70 kharifan, shekara kusan 70 kana zurfi, kana nuta, kana zurmawa a cikin wutar jahannama. Allah Ubangiji subhanahu wataala ka tsare mu, ka kare mu, ka gyara mana wato niyoyin mu. Allah subhanahu wataala yana cewa cikin Alkur'ani mai girma, inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq fa'budillaha mukhlishan lahu din. Wato Allah ke cewa lalle mu muka saukan maka da Alkur'ani da gaskiya. Don haka abin da muke buƙata, fa'budillah, ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, bauta ma Allah, ba kai kadai ba, duk wani mai koyi da kai a cikin al'ummarka, inda ya yarda da cewa kai, wato daga cikin sharuɗan a karɓo aikin mutum ya kasance dole ya kasance ya yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne daga Allah. To duk wanda ya yarda da kai manzo ne daga Allah, to ya kasance ya yi aiki irin naka. Da Allah ya baka umarni yake cewa fa'budillaha mukhlishan lahu din, bauta ma Allah kana mai tsarkake addini gare sa. To haka duk wani mai koyi da kai ya kasance shi ma wannan abun ya shi, duk abun da zai yi na addini na ibada ya kasance don Allah ya yi shi, bai don a gani ko don a yaba ko don a ji ko don a bashi wani abu ko abin da ya kama da wannan ba. Duk aikin da zai na alkhairi, Allah yana cewa inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shakura. Duk wani abu da za mu yi na alkhairi, na ciyarwa ne, infaqi, sada zumunta, sauran abubuwan alkhairi ne, dukansu wato don Allah ne kawai. Ba mu neman wani jaza'an, wani sakamako, babu wani ko wata godiya da muke so. To don haka sai Allah ke cewa fa'budillaha mukhlishan lahu din, bauta ma Allah kana mai tsarkake addini a gare shi. Ala lillahi dinul khalis, dama ga Allah addini tsarkakakke yake.
Har yanzu daga cikin ruwayar da aka samu ko kuma abin da aka ruwaito daga abin da Imam Ibn al-Arabi ya ambata da kuma Imam al-Qurtubi a cikin tafsiransu duka su biyun, kowannen su ya ce a cikin wannan ayar fihi dalilun ala wujubin niyya min kulli amalin. A cikin wannan aya mai daraja akwai tabbatar da wajabcin yin niyya ga duk wani aiki. Wa azamul a'mali, mafifitan ayyuka kuwa to shine alwala, saboda ita alwala sharɗarul iman ce, yankin imani ne saboda tsarki ce. To don haka wannan ya ƙara tabbatar mana da cewa wato ashe dai idan muna son ayyuka musu samu karbuwa, to ya kasance mun kyautata niyoyinmu a wurin su, a wurin yin su don Allah subhanahu wata'ala kawai shi kadai. Allah yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi, zuwa dai ƙarshen wato wannan aya. Wato Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku da suka imani, idza qumtum ila salah, idan kun tashi kun miƙe kuna shirin gabatar da sallah, to faghsilu wujuhakum, ku wanke huskokinku, wa aydiyakum da hannayenku, ila marafiqi, zuwa ga wato gwiwar hannu. To dai ce idza qumtum ila salah, wani so ce wannan yana nufin idza aradtumul qiyama ila salah, wato idan kun yi niyyar tashi zuwa aikata aikin sallah. Kaga wannan niyya kenan, da alqasdu, an-niyyatu, al-irada, duka ai manufarsu ɗaya ne. Abu ne wanda yake nufin kana shirin yin abu, kana nufin yin abu, kana da niyyar gabatar da abu. Don haka idan ka yi niyyar gabatar da aikin sallah da duk wani aiki ma na ibada ba sallar kawai ba, to ka yi shi don Allah, ka yi kyakkyawan niyya a wurin yin sa, in dai kana son ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala wato ya karɓi wannan aiki naka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi da yawa daga cikin bayansa da ya fara yabo annabawa da manzanni da suka gabace mu, da kuma wannan annabi namu mai daraja da sauran duk wasu bayansa salihai. Allah Tabaraka wa ta'ala game da Annabi Yusuf yake cewa innahu min ibadina al-mukhlasin. A lokacin da abin da ya faru ya faru, sai Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya wanke shi ya ƙara masa da yabo cewa Annabi Yusuf bawan Allah ba ta koyewa ya aikata abin da ake tunani na abin da ba daidai ba. Saboda me? Saboda innahu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, lalle Annabi Yusuf min ibadina al-mukhlasin, a wata qira'a mukhlasin, yana cikin bayinmu waɗanda muka tsarkake musu niyoyi. Don haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkake niyyar manzo ko annabi. Dama tuntuni sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya dibi nagartaccen bayansa, sannan ya zaɓo su, ya turo su zuwa ga al'umma su kasance wakilansa, jakadunsa, masu isar da saƙonninsa. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah ya fi kowa sanin inda ya kamata wato ya sa saƙon nasa, saboda ka niyoyi ake dubi. A lokacin da Annabi sallallahu ya bayyana a garin Makka, a wancan lokacin mutane sun yi ta surutai, suna mamaki, Qurayshawan Makka kafirai suna cewa wai ba ga inda za a aiko annabci ba sai ga Muhammadu, shi Muhammadu dan Abdullahi, wannan wanda muka san gidansu, muka san iyayensa, muka san aikinsu, muka san komai nasu, in kuma talakawa ne fa. Ai inda a ce da gaske ne Allah yana son yin aiko magana ta gaskiya zuwa ga mutane, to kamata ya yi a dubi waɗanda suka fi shi matsayi da daraja da mulki da faɗa a ji a garin Makka, sai a aiko su. Za su fi, ma'ana za a fi karɓuwar maganarsu. Akwai irin su Abu Sufyan misali, akwai irin su Walid ibn Mughira misali, akwai irin su wato Asu ibn Wa'il misali, akwai irin su da yawa daga cikin waɗanda su ake ganin ke da kuɗi ko suke da mulki ko suke da faɗa aji a cikin garin Makka. Suke cewa in har wani abu ne ai da su ya kamata a ce an ba wannan aikin. To sai Allah ya ce ai ba haka lamarin yake ba. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah shi ya san inda ya kamata ya aiko wato ya ba da saƙonsa. Shi yasa ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam daga gidansu, sannan kuma aka zaɓi kowane annabi daga cikin annabawan da suka gabata daga ainihin wato zurriya ko kuma tsatson da ya dace da ainihin nagarta da tarihi. Dan duk wanda ka tambaya daga cikin wanda suka yi zamani da su, da za ka tambaye su shin wai menene halin wannan annabin ko wannan manzon ko wannan wanda ya ce an aiko shi daga Allah, kafin ya faɗi wannan maganar meye matsayinsa a cikin garin nan, a cikin mutane, me tarihin rayuwarsa? Zaka sun tabbatar da cewa a mutumin kirki ne, wallahi wallahi mutumin ƙwarai ne, wallahi bai da matsala, wallahi mutum ne wanda kowa ya san shi da gaskiya da amana da mutunci da girma mutane da tawadu da gangantar da kai. To kuma in haka ne, in har da gaskiya kan yake, menene kuma Zai sa ya faɗi magana kuma a ce ƙarya ce? Ya kamata a ce hankali, a ce an yi aiki da hankali mana. Wanda bai saba mutane ƙarya ba, to ya za a yi ma Allah ƙarya? Saboda haka Allah Ubangiji ya ganar da mu. Haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bi Annabi Musa, Allah yake cewa wadhkur fil kitabi Musa, Allah ce innahu kana mukhlasan. Annabi Musa ya kasance mutum ne mai kyakkyawan niyya a cikin al'amurra. Wa kana rasulan nabiyya, kuma ya kasance manzo ne kuma annabi. Wannan ya tabbatar da cewa ashe annabawa da manzanni, haka nan shi ma Annabi Musa sallam da Allah ya ce fa Abdullahi mukhlisan lahu din da kuma wa ma'amuru lillahi mukhlisan lahu din da sauran wasu ayoyi, duka sun tabbatar da cewa nagartattun bayi ne. Saboda haka ana buƙatar mu masu bi da gare su mu kasance mun yi koyi da su, mun bibiye su, mun dubi aikin da suka yi, mu kyautata niyoyinmu, sai ya kasance ayyukanmu sun samu karbuwa. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya gabata ya abun nan, ya karɓi ayyukanmu na ibada, gyara niyoyinmu. A zama na gaba da ikon Allah subhanahu wataala za mu ci gaba da abun da wato ya rage wanda ba a yar ba, daga nan kuma sai shiga babin da ke bi wannan babin da ikon Allah subhanahu wataala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.